Iyaye, kada mu biya ruɗin duniya. Kuma riƙe dutse da ke ganga, Adamu Hotoro da bi Muhammad ke waƙa.
Ni Adam na ga duniya duk tsanani ruɗin ta ban biye. Wanda ya raina rabu ne ke yi zai yi riko da kaddara, ma'auna yan uwa.
Lallai ƙwarai, lamari na duniya wanda ta ruɗa shi ya kan biye. Wanda ya yarda rabu ne ke yi kan yi riko da kaddara, ma'auna yan uwa.
Kwarai, lamari na duniya wanda ta ruɗa shi ya kan biye. Wanda ya yarda rabbi ne ke yi kan yi riko da kaddara, ma'auna yan uwa.
Eh, kafin in fara furta komai na kan duba da lahira, domin na san komai na zamto tana nan dai tana jira. To mai zai bani sha'awa har ya zamo kai nai na tunzura? Na sa haƙuri a zuciya duk da kan kuma na yi nasara, na zamto kainuwa.
Eh, kafin mu shigo cikin gidan duniya a cikin mu ba tufa. A nan ne muka da komai, tufafi kan ma'arfa. A nan ne za mu kyala komai da zarar kan biya kifa. A wanda ya yi mu duniya duka gaba ɗaya gunsa za mu koma, ma'auna.
Eh, bana yarda da duniya barai na dinga yawan biye mata. Ina ga irin hakan gurin wasu tasa sun yi kuntata. Karatun dai yana a fili, mai bina da mafita. In ka yarda ka riƙe rabu shi ko za ya yi maka. In ka auna ɗan uwa.
Hakan kan sani bi Muhammad a kullum yin ya razana, domin kwa ina da tawaya kan dukan aikin da na gina. Adamu Hotoro, na ji zancen kashi ya sani na tuna. In na sake da duniya za ta yi min ruɗin da za na yo hallaka ta sanya ni damuwa.
Eh, idan har rai ya baka dama ka dinga kula da ayyuka, domin ka sani abin da kai yo shine za ya bi maka. Ka bar biye duniya kalilan da durudin da ta yi maka. Adam Hotoro gaskiya nan da na furta karkatun zira,